Assalamu alaikum jama'a. A yau zan ci gaba da karanta muku wannan littafin mai suna Zee 'yar bariki kashi na shida. Bismillahirrahmanirrahim. Nurse ɗin ce ta gaishe shi cikin girmamawa, "Good morning, sir." Cikin wata sanyayyar murya mai sanya wa mutum nishaɗi ya amsa da "Morning, Sister Rafi'at." Ai Tali ji ta yi tamkar ta je ta rungume shi, ta tsotsi kyakkyawan lips ɗinsa yadda suke motsawa wajen magana, abin ya matuƙar burge ta. Sautin muryarsa kuwa har wata kasala ya saukar mata. Nurse ta ƙara furta, "Doctor, ga wacce Dr. Kabir ya ce na rako ta nan." Ta faɗi haka tana nuna Zee, wadda ta kasa haɗa ido da shi, wani uban kwarjini yake mata da ta rasa na uban mene. Da "Okay" kawai ya amsa. Nurse ɗin ce ta nuna masa seat ɗin gaban teburinsa, ta ce su zauna, ita za ta wuce bakin aikinta. Godiya Zee ta mata, suka yi sallama ta tafi. Tunda suka zauna Tali take kallonsa tamkar mayya, ita kuwa Zee wayarta ta ɗauko tana latsawa. Sun kai kusan 10 minutes a zaune ba tare da ɗaya gama abin da yake yi ba, hasali ma ko kallon su bai ƙara yi ba. Tali sai mutsu-mutsu take yi tana taunar chewing gum ƙas-ƙas, ita kuwa Zee haushi kamar ya kashe ta saboda baƙin cikin kula su da ya yi. A ranta take cewa wannan ai kutumar ubanci ne da wulaƙanci, mutum ya zube mu yana harkar gabansa kamar bai san da mu ba. Ya ci darajar Dr. Kabir, da sai ta zuba masa rashin mutuncinta da tantirancinta. Ta ja tsaki tare da murguɗa baki. A hankali ya ɗago ya kalle ta. Shi kansa ya san bai kyauta mata ba, amma shi ma yana aikin gaggawa ne. "I'm sorry, ina ɗan yin wani aiki ne urgently, amma yanzun nan zan ƙarasa na duba ki." Sassanyar muryarsa ta doki kunnuwansu. Washe baki Tali ta yi tare da faɗin, "Ba komai doctor, ka gama muna jiran ka." Domin ita bata ƙi su kwana a gurin ba, tana jin daddaɗan ƙamshinsa tare da kallon kyakkyawar fuskarsa. Zee kuwa ƙwarar da kai kawai ta yi, bata ce komai ba. Bayan 5 minutes ya dubi Zee, "Mu je cikin room ɗin can na duba ki." Tashi ta yi ta nufi cikin ɗan ƙaramin ɗakin da ya nuna mata mai ɗauke da gado irin na asibiti da sauran tarkacen kayansu. Binta ta yi a baya, yana kallon yadda bambam ɗinta ke juyawa a cikin rigar jikinta. Zama ta yi a kan gadon. Umarta ta ya yi da ta kwanta a kan gadon. Kwanciya ta yi ya fara duba ta, sai da ya gama duba ta sannan ya fara mata tambayoyi akan ciwon nata. Wata tambaya da ya yi mata ta ce ta mugun raina mata hankali, "Kina da aure? Ka ga na maka kala da mai aure ne malam? Ka duba ni kawai ka bani magani in tafi. Bana son dogon surutu. Haba, bayan ka shanya ni sannan yanzu ka ƙara tsare ni da wasu tambayoyinka." Tsayawa kawai yayi yana kallon ta. Yadda take maganar cikin tsiwa da rashin kunya ya matuƙar bashi mamaki, kuma ransa ya ɓaci matuƙa domin shi akan aikin shi yake tambayar ta. Matsowa yayi dab da ita cikin ɓacin rai yake kallon ta. Hannunsa ya kai ya kama kunnenta na dama ya ce, "Dan ina miki tambaya akan aikina shine zaki min rashin kunya?" Wani irin daɗin ƙamshi ta ji sanda ya matso kusa da ita, tamkar an ƙara wa ƙamshinsa daɗi, ga laushi da sulɓin hannunsa da ta ji hakan ya sa bata ma ji me ya ce ba. Murɗe kunnenta ya yi da ƙarfi, cikin tsawa ya ce, "Ba kya ji na ne ina tambayar ki?" Ƙara ta saki saboda azabar da ta ji, "Wash kunnena, za ka cire min, ka yi haƙuri don Allah." Ita kanta sai da ta furta hakan sannan ta gane ta yi babbar asara, domin tun da ta fara harkar bariki bata ba da haƙuri ko da ba ta da gaskiya kuwa, sai ma tafi wanda yake da gaskiyar masifa ko waye kuwa. Lallai wannan gayen ya karya mata alƙadarinta kuma ba za ta taɓa mantawa da hakan ba. Ji ta yi wata tsanarsa ta shige ta, tsana mai tsanani ba kaɗan ba. Shi kuwa jin ta ne don Allah hakan ya sa ya sakar mata kunne, ya juya ya fara haɗa allurar da zai bata ba tare da ya ce mata komai ba. Tali kuwa da ta ji ƙarar Zee ta ɗauka rakinta ne na allura, domin Zee duk iskancinta akwai rakin tsiya. Tsabar baƙin ciki da takaici, yau ko zafin allurar bata ji ba, zuciyarta tafarfasa kawai take yi tamkar za ta faso ƙirjinta ta.
Fito. So take ta zazzaga masa rashin mutunci, amma shegen kwarjinin da yake mata ya hana ta, ta kasa yi masa komai. Hakan ya sa ta yi shiru kawai. Bayan ya gama mata allura ya ce ta fito zai rubuta mata magunguna. Magungunan ya rubuta ya bata. Cikin izgili ta ce, "Nawa ne kuɗinka?" Shi ma ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Babu," a taƙaice. Bata ƙara maganan ba. Ta ɗauki jakarta ta yi hanyar fita daga ofis ɗin. Sally cikin karairaya da rangwaɗa ta ce, "Mun gode sosai doctor, Allah ya saka da alkhairi." Hannu kawai ya ɗaga mata. Zee ta buɗe ƙofa ta nufi da nufin fita. Ta ji daddaɗar muryarsa a kunnenta, "Ji mana." Tsayawa kawai ta yi ba tare da ta juyo ba. Cikin nutsuwa ya fara mata magana, "Na manta ban gada miki ya kamata ki daina shan ƙwayoyin da kike sha na hana ɗaukar ciki domin suna gab da taɓa miki lafiyar mahaifarki." Da sauri ta juyo ta kalle sa, "A kan me zan daina shan magungunan hana ɗaukar ciki? Ina 'yar bariki? Ba ruwanka da rayuwata, da fatan ka gane malam." Fita tayi daga ofis ɗin tare da buga ƙofar da ƙarfi. Mamaki da al'ajabinta kawai yake yi. Wannan wace irin yarinya ce za ta sa masa ciwon kai? Ba shi kanshi ba. Ita kanta Tali ta yi mamakin furucin ƙawar tata. Cikin nuna son gwaninta da shishshige ta ce, "Kai haƙuri doctor, haka take sam." Ɗaga mata hannu ya alamar ta dakata. Cikin sanyin gwiwa ta bi bayan ƙawar tata. A mota ta tarar da Zee sai huci take yi ita kaɗai. Amma Tali bata lura da halin da take ciki ba, saboda doctor ya tafi da imaninta ba kaɗan ba. Tada mota ta yi suka fara tafiya. Kai amma gaskiya likitan nan ya haɗu, ga aji ga kyau, ga daɗin murya, wayyo duk wadda ta same shi ta yi sa'a sosai. Gashi wannan daga ganin shi yanda yake da kazar-kazar zai yi daɗi a kan bed. Har wani ɗiga na ji ina yi da na kalli. Wani irin baƙin ciki da takaici ya turnuƙi Zee ganin yadda Talin ta ɗage tana yabon maƙiyinta. Cikin zafin rai ta ce, "Tali, idan kina wa kutumar ubanki ki mun shiru da zancen banzan nan." Cikin mamaki Tali ta kalle ta, "Haba bestie, wai me ya haɗa ki da shi? Na ga yadda kike masa ɗazu ban ji daɗi ba, faɗa min me ya faru?" "Kan uwarki ne ya faru," Zee ta faɗa amsa tana hararta. Shiru Tali ta yi, sanin halin Zee ɗin idan ranta ya ɓaci ba ta da kyau, yanzu sai ta haɗa har ita ta ci uwarta. Taɓa baki ta yi tana zagin Zee ɗin a zuciyarta har suka ƙarasa gida. A ɓangaren doctor kuwa mamakin Zee kawai yake yi, kalmar 'yar bariki ta tsaya masa a rai. Ko da yake ba zai yi mamaki ba ko da yanayin shigarsu. Tuno lokacin da zai mata allura ya yi, tunda ta kwashe rigarta ba ko ɗar a jikinta, Allah ya soma da wani tight ɗin wando iya gwiwa a jikinta da ta sa shi ganin haramun da ya yi zaton irin sangartattun 'ya'yan nan ne. To me ya haɗa amininsa da ita? Ga ta kyakkyawar yarinya amma ta zubar wa kanta rayuwa mara amfani. Taɓa bakinsa ya yi yana korar tunaninta a ransa. Fatan shiriya kawai ya mata har kansa ya fara sara masa. Ci gaba ya yi da aikinsa kawai ya bar tunaninta. Bayan sun koma gida ne Zee ko jiran Tali ba ta yi ba ta gama parking ba ta ɓalla murfin ƙofar ta fice cikin sauri. Ruwan sanyi ta ɗauko a fridge ɗin falon ta fara kwankwaɗa ko ta ji sanyi a ranta. Zama za ta yi a kan ɗaya daga cikin kujerun falon, kanta na mata wani irin sarawa. Tashi ta yi ta nufi ɗakinta ta faɗa kan gado wayarta ranta a ɓace, yanzu kanta zai fara sarawa. Ji ta yi tana ƙoƙarin fita daga hayyacinta alamun aljanunta za su tashi. A hankali ta fara karanta Ayatul Kursiyu da Falaki da Nasi. Cikin ƙarfin hali duk da azabar da kanta yake mata, amma ta daure saboda ba ta son aljanunta su tashi. Tana shan wahala sosai, ba sa barinta sai da ciwon ƙafa ko kai. Cikin ikon Allah ta ji ta fara dawowa daidai. Rigar jikinta ta cire ta cillar saboda gumin da ta haɗa. A hankali iska ta fara shigarta, lumshe ido ta fara yi tana sauke numfashi. Bata san da bacci ya ɗauke ta ba. Tali kuwa bayan ta gama parking motar ta shigo falon da ta ga Zee ba, hakan ya sa direct kitchen ta nufa ta haɗa kayan break ta fito ta ci. Ta yi ta ƙoshi. Ɗakin Zee ɗin ta shiga ta ganta ta yi daidai tana bacci. Wata sha'awar ta ce ta ji ta kama ta kamar ta afka mata haka take ji. Amma ba dama domin yanzu sai ta tada maka kafiran aljanunta ta ci ubanka. Gashi gida ba kowa, ba mai ƙwatar ta. Dole haka ta ja mata ƙofar ɗakin ta da ta falo ta nufi gidan wata hajiya da ke kiranta, tana mai cin alwashi.
Kala-kala masu muni akan Zee ɗin. Wajen 12 Jeboy ya shigo gidan. Har lokacin bacci take yi. Ta fi 2 hours tana bacci. Ganin yadda ta yi daidai tana bacci ne ya sa ta ba tashe ta ba. Wanka ya shiga toilet ya yi. Bayan ya fito ne ya shirya cikin singlet da gajeren wando ya haura kan gadon. Ƙura mata ido ya yi. Wata fitinanniyar sha'awarta na damunsa. Bai son tashinta daga bacci. Ya fi son ta tashi da kanta amma ya kasa ƙyale ta. Kanta ya ɗauko ya ɗora a kan cinyarsa. Shafa kanta ya fara yi zuwa fuskarta, a hankali ya haɗa bakinsa da nata ya fara tsotsar lips ɗinta while yana ci gaba da shashafa ta. Hannunsa ya kai ya ɓalle brassiere da ita kaɗai ce a jikinta. Da sauri ya damƙi nononta ya fara shafa mata shi a hankali yana lailaya mata kan nipples ɗinta. Wata miƙa ta yi ta ƙara turo masa ƙirjinta, amma har lokacin bata farka ba. Cikin baccinta ta ji ana ta yamutsa ta ana tsotse mata baki saboda Jeboy gaba ɗaya ya ruɗe, shafa ta kawai yake yi. A hankali ta fara buɗe idonta har ta buɗe su tas, idonta ne ya sauka a kan na masoyin nata. Haɗa ido suka yi yana sakar mata wani shu'umin murmushi yana binta da wani fitinannen kallo. Murmushin ita ma ta sakar masa tare da tashi zaune. Fuskarta ta shafa, "My sugar, yaushe ka dawo ne?" "Na jima da dawowa, ina can tunaninki ya hana ni sakat, shi yasa kawai na dawo na ji ɗumin jikinki. Ya jikin naki, da sauƙi my sugar, kin je asibitin?" Sai a lokacin ta tuno da likitan da ɓacin ran da ya saka mata, domin ita ganin masoyin nata ya mantar da ita. Ɓata fuska ta yi sosai, amma sanin halin Jeboy ya sa ta ɓoye ɓacin ranta, don yanzu sai ya ce zai je asibitin ya same shi ya masa rashin mutunci, ita kuma ba za ta so hakan ba. Ko don Dr. Kabir. Na je baby na, kuma na ji daɗin allurar da doctor ɗin ya min sosai, yanzu wasai nake ji na. Haka nake so my baby, kin san ban san abin da zai ɓata min lafiyarki ya hana mu jin daɗin mu. Da ka dawo gidan nan ka tarar da Tali? A'a, ban ganta ba, me ya faru? Murmushi Zee ta yi, kai Tali jarababbiya ce, shi ne ta tafi ta bar ni ni kaɗai a gidan nan, yanzu da wani abu ma ya same ni hakan zan ta fama ni kaɗai. Cikin mamaki Jeboy ya ce, me kuma ya faru baby? Da wani matsanancin ciwon kai na dawo dai, kuma na ji na fara fita daga hayyacina, ba don na yi addu'a ba da ban san me zai faru da ni ba. Ban ma san sanda bacci ya ɗauke ni ba. Shafa kanta yayi, oh my baby, aljanun nan suna damun munki da yawa, ya kamata mu fara neman magani. Ni ma sun ishe ni wallahi dear, za mu je kawai a cire min su. Yanzu bari na ɗan watsa ruwa, na samar mana abin da za mu ci da ni ko break ban yi ba, ban ma san time ya yi haka ba. Ƙanƙance mata ido ya yi cikin sigar iskanci ya ce, ni a ƙoshe nake, ke kaɗai nake son ci. Dariya Zee ta yi, my sugar, ba ka da dama, bari na je na fito sai ka ci ni. Sauka ta yi daga kan gadon, shi kuma ya bi ta da wani matsanancin kallo yana haɗiyar yawu. Kafin ta fita daga wankan Jeboy har ya dafa mata indomie saboda shi fa a matse yake da ita. Tana fitowa ta shirya cikin wata half vest da wani ɗan guntun wando. Falon ta nufa, ƙamshin indomin ya daki hancinta. Kicin ɗin ta nufa ta ga Jeboy yana juya mata indomin a plate. Dariya sosai ta kama masa domin ta san dalilin da ya sa shi yin hakan. Dariyar ta ce ta sa shi juyowa. Ɓata rai yayi, baby menene kike min dariya? Tsagaita dariya ta yi ta ce, my sugar, sam baka da dama. Rashin haƙurinka ya yi yawa. Kin ga laifina my baby, ke ɗin ce daɗinki ya yi yawa. Bana gajiya da cinki ko kaɗan. Ya faɗi hakan yana tahowa. Hannunta ya ja suka nufi falon ya zauna akan kujera. Yana zaune da ita akan cinyarsa ya fara bata a baki. Sosai ta ci indomin sannan ya ƙyale ta. Ɗaki ya nufa ya kwanta akan gado yana jiranta. Ita kuwa tana sane take ta ja masa rai a wajen wanke plate ɗin ma sai da ta ɗau lokaci. Da ta shiga ɗakin ma zama ta yi a bakin madubi tana shafe-shafen turaren da babu gaira babu dalili. Jeboy ganin jan rai ya yi yawa ya san tana sane take masa haka. Yau jan aljanun ajin nata ne ya tashi. A hankali ya sauko daga kan gadon ya nufe ta. Rungumo ta yayi ta baya yana shinshina wuyanta yana busa mata iskar bakinsa a kunnenta. A hankali yake shafa gashinta zuwa fuskarta zuwa ƙirjinta. Salon Jeboy ya fara rikita ta. Dama ita ma a tsananin buƙace take, da sauri ta juyo ta rungume shi tsam a jikinta tana fitar da numfashi da sauri da sauri. Jama'a, yau muka kawo ƙarshen wannan littafin mai suna Zee 'yar bariki kashi na shida.